To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka shayi muku alkawari a wannan gagarumin wasa na dambe na ajanmu wanda za a gabatar a nan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Ga mu yanzu haka a gidan damben. Na san masu kallo in kun kalla ku ga wannan filin kaci uwakan ne wanda muke kiransa filin kaci uwaka. Ga Saminu J Umar, ga D Malam, mai tashar D Malam Abasu ko TV. Saminu J Umar shine mai tashar Lerawa TV. Sun yi tattaki ne daga jihar Kano kamar yadda kuka ga bidiyon mu jiya, wanda suka zo wannan ajo nawa wanda za a gabatar a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya ranar Ladi, wanda akwai wasanni na dambe wanda ba za ma mu iya ce muku ga irin wasannin da za a yi ba, dan wasa ne wanda gaskiya ba a taɓa yin wani ajo wanda zai ƙayatar da masu kallo kamar wannan ajo ba. Za a yi wasanni irin su Autan Mamman, su Sangwam, su Abahagon Alkawoje, su 'yan dambe wanda ba su da adadi za su halarta wannan gidan dambe domin baje koli. Kamar yadda muka ce muku dai, yanzu haka muna gidan damben domin an fara shirye-shirye da harami na fara wannan ajo. Yau muna Juma'a ko wanda ya daidai da 10 ga wannan wata da muke ciki na 7, shekara ta 2026. Di Malam, me zaka fara gaya masu kallo?
To masu kallon mu, barka da wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi. Wato wannan ni babban farin ciki na nake gaya ma wannan ajo, saboda da ƙarfi na da ƙwarin gwiwa ta na zo wannan ajo, kuma wannan damba da za a yi dambaye ne za a yi masu matuƙar mai. Kun san dai ajon 'yan jarida dole ma 'yan damba su zo, dan saboda abin da muke musu nan ne za su rama mana, nan ne za su rama mana abin da muke. Ba wani abu da za su mana da za su huce mana takaicin mu illa wannan ajo. Kuma muna da garantin 'yan dambe akwai amana yanzu, domin an samu haɗin kai, duk za su zo. Duk wanda ya ce mana zai zo, zai zo, irin su Autan Mamman har da Alasan da sauran mutane dai.
Su ai kullum.
Su ayi kullum duk suna nan zuwa bi izinin Allah ta'ala.
To Je Umar, bari an zagayo gare ka. Me zaka ce? Ga mu a gidan damben nan, kamar yadda na fara nuna na ce wannan filin shine filin kaci uwaka. Na san yan damben mu ba mu san zafin wannan filin ba, amma su sun san shi, yan kallo ma sun san shi, musamman ɓangaren kudu, arewa da gurma. Duk wanda aka sheke nasa a wannan filin, na san yana jin abin a zuciya, amma mu ka san kowa namu ne. Samu yana ganin filin zai tarsa. Samu Je Umar, me zaka ce?
To abin da zan ce a wannan abu, a biki ne na mai gidanmu, zan ce Aliyu ɗan jarida, wanda mun zo wannan biki nashi ba don komai ba don san sada zumunci, kamar da Idris Ɓamɓarewa ya ƙoƙari ya ga cancanta da kamata, ya ce to ya kamata mu ma da muke advertising ɗin wasan ya kamata a fara gwaji a ganin nan inda abin zai yi. To wannan abu gaskiya mun ji daɗi, wanda 'yan jarida suna nan suna zuwa, kamar irin su mai gidana kenan, ubana Musbahu Kano YouTube, irin su Jamash mai gidana da dai sauran masu gidana su Al'amin. Wannan biki ne na haɗin kai wanda 'yan jarida sun shaida a duniyar dambe insha Allah, wanda kuma su Ali Ramos yana hanya, wanda kuma mu a nan ne 'yan dambe irin advertising ɗinka da za mu picture ɗinka duniya ta san ka, wani ƙasa a san ka. To mu fa a yau ne a wannan biki ne dama, kamar inda da yawa kowa ya ce zai zo ma tururuwa ake yi. To muna son mu ƙara faɗa ma wanda ma yake ƙauye ya zo, domin wannan rana ce wanda mu in ka muna mun san ka muna, in ba ka muna ba fa to mu ne ɗaya da wanda muke tallata ka. To kaga mu ma za mu ji ba daɗi, mu ma za mu cire tallafi.
Yawa, kamar yadda ka ce gwajin dafi. To mu ai a wannan karan ne da kake magana gwajin dafin, a nan ne za mu gane a'a mu abin da muke muna musu ƙoƙari, muna burge su, suna yaba ko ba sa yaba. Kaga misali idan har Allah ya sa aka ce yau ga wata ƙungiya ko wani dan damba da bai nuna farin cikin sa akan wannan abu ba, to kaga ya nuna mana cewa shi baya da farin, ba ma masa ƙoƙari ko ba ma burge sa, to mu ma sai mu san matakin da za mu ɗauka.
Sai mu san matakin da za mu ɗauka akan sa.
Duk da dai zakakuran su irin su Alƙanin Bello, su Garkuwancin da kowa ya alƙawari, saboda su dama sun san mahimmancin irin harkar media, sun san irin nan tallata da ake daga ƙasar waje, kaji an aiko da kuɗi an ce wani ka ba wani. To kaga duk sanadiyan mu ne. To sun yi alƙawari, su Auta Mamman, su Al'asan, kowa ya ce ai ba za a yi wannan biki ba shi ba. Shi yasa nake ce yan kallo ku zo, namu ba irin nasu ba ne, ko da namu ya zama nasu.
Bara mu je Saminu J Umar, bara mu je a taƙaice, ka san akwai wasanni da za a haɗa a wannan gidan dambe, amma bara mu fara haɗa wasan kafin masu gidajen damben su haɗa nasu, mu fara miƙa wa 'yan kallo ra'ayinku. Kamar yadda na gaya muku dai, Saminu J Umar akwai Di Malam, akwai Autan Mamman Mashaƙi, akwai Sangwam, akwai Bahagon Alkawoje, akwai Dogon Dogo, akwai Sarki Garkon Cindo, akwai Shagon Jango, akwai 'yan damba da yawa wanda za su nan gidan. Yanzu nan muna da irin su Dogon Messi, irin da sauransu dai duka akwai 'yan dambe, su Shagon Babba, Bahagon Mai Takwasara, duka suna nan. Bari in ba miƙa maka abin magana, Di Malam. Wanne dambe kaga ya fi Kyau a haɗa 'yan kallo, sannan mu miƙa 'yan kallo ra'ayi, su ma su gaya mana me ra'ayinku a comment section.
Eh, gaskiya ni wato ko ni damban da nake so a ce an haɗa, damban nan da ake ta kauce kauce, damban Autan Mamman da Sangam. Ni shi nake so a ce an zo an fafata an raba ƙarya, saboda ka san shi Sangam da ne aka buge shi, ya ce da bakinsa ya ce da ne aka Ya ce lokacin yana gara.
Wai ya ce lokacin yana gara.
Kuma yanzu alama ta nuna Sangam fa ya goge. To sai a zo a mu gani cewa da tsohuwar ƙwarya da sabuwar ƙwarya menene zai faru.
To di malam, ka san wani abin mamaki? Yan kallon Jamus, ban sani ba ko cika baki ne. Ka san wani sa'in jama'a din akwai cika baki. Sorry jama'a, ba na zage ku ba ne fa.
Su ma sun sani.
Su ma sun san akwai cika, saboda ka san abin da yasa suka cika baki? Saboda sun san suna da yan dambe. Yanzu kaga ai ba za mu taɓa kudu ba. Kudu saboda sun ɗan lakurce, ba mu san dai abin da Allah zai yi nan gaba ba. In ana maganan ma kudu yanzu, in ana maganan yan dambe, sai dai a shafa fatiya, ba a cewa kudu yanzu, sai a ce gura maɗa. A ba wai na zage su ne, sai dai a ce gura maɗa, Jamus, in dai ana maganar damba ne.
Misali in dai za a
In dai ana maganar baje ta fefe ne, ba a maganar kudu yanzu. To abin da yasa kaga jamawa suna cika baki kenan. To amma ka san abin da jama'a suke cewa? Wai an sa damban nan da Sangom a jihar Kano. Lokacin da Sangom ya je Kano aka sa damban nan, ya tafi Katsina, daga nan ya ce ya ƙi dawowa. Sannan wannan larura kuma, ko in ce wannan rashi da aka yi masa, shi ma an sa damban, Allah ya kawo na rashi. To jama'a suna cewa wai Sangon fa wai baya son yin damban nan sai ya shirya. Abinda jama'a suke cewa kenan, saboda wancan lokacin wai ai an sa damban nan ya gudu Katsina ya ƙi dawowa. Wai menene ya hana shi zuwa, ya hana shi ya zo ya buga damban? Kuma tunda aka damban nan sau ɗaya a jihar Kano, Sangom ya ƙi yadda ya je ya bawa Autan Mamman dambe, ko da Autan Mamman ya kama shi baya da, kamar yadda jama'a ba nake faɗa, jama'a suke faɗa.
Ni ma ina ji, muna shan comment.
Yau kai ma kana sha?
Ina shan comment.
To bara mu je sa wurin Saminu Je. Saminu Je Umar, ya kake kallon wannan damban na Sangom da wanda shi kafin ka haɗa naka na Sangom da kuma shi Masheki?
To gaskiya a wannan damban tsakanin, kafin dai in kawo nawa damban da za a yi, tsakanin damban Autan Mamman da shi da Sangom, idan har za a nuna ƙarfi ne da kuma lokaci, zan iya ce Sangom zai kawo Autan Mamman. Amma idan har za a sa iya dambe, to Autan Mamman zai ba da Sangom, saboda in ka duba wasan su, Autan Mamman wayo yake ma Sangom. Autan Mamman saboda tsabagen iyawa baya tashi ya ce zai kai ma
Ai gaskiya mutane suna tawai farfesa ne a dambe.
Professor ne ai, shi yasa baya tashi. Idan da zai ce zai dinga tashi zai dinga kai ma Sangom dambe, Sangom tuni zai wuce da shi. Amma sai yana ma Sangom waya, sai ya tsokane, sai Sangom ya taso, shi kuma sai ya mai tariya. Ka gane? Shi kuma Sangom Allah ya taimake shi ya fita, amma har yau bai gane cewa Autan Mamman wayo yake so ya mai ba, ya mai wata flat. So wannan wasa gaskiya dai ba zan iya ce ga wanda zai yi nasara ba sai an tashi.
Wannan damban shi Di Malam ne. Kai wanda dambe kake gani zai fi burge wa 'yan kallo, ba wai mu ba, wanda zai fi burge 'yan kallo? Ka san mu na mutane ne.
Damban da za ta fi burge 'yan kallo a wannan duniyan da ake ciki kafin damban sarauta in ta zo za ta da akwai Autan Mamman da Dogon Dogo. Wannan wasa ne wanda wasu suna ce tsoron tsoro, inda shi Dogon Dogo ya nuna cewa mutunci ne da Autan Mamman ya ma mai gidansa Dogon Mai Takwasara kenan. So amma idan a ce a wannan bikin namu da za a yi misali su zo, wannan abu ne wanda zai jawo hankalin 'yan kallo a gane cewa fa damban nan fa tsakanin damban ka zo neman kuɗi, na zo neman kuɗi, in na samu fa gidana ne. Ba wani a ce wai harkar mutunci, in mutunci ne ka zauna a gida mana zuwa baka kuɗi shi wancan.
Amma ai kana sane da Dogon Dogo ya ce shi fa bai taba cewa ba zai damba da Autan Mamman ba.
Shi Autan Mamman ne kenan yake rakuce yake
Shi Autan Mamman ne yake cewa shi akwai mutunci tsakanin su, amma Dogon Dogo ya ce shi fa Allah a ƙoƙari yake ma Allah ya sa ta haɗa su a final. To shi ba ban sanya abun yake ba.
To bara mu za mu ji in Autan Mamman ya zo, za mu lalabe shi, mu ji mu ga muku ra'ayinsa a wannan gidan damban. To ni ko bara an haɗa muku nawa. Ni wannan damban da nake so in ga an yi shi, wanda na san ba a taɓa yin sa ba a wannan gidan damban, kuma na san damban nan in aka yi shi za ta ƙayatar, shine Shagon Babba, Shagon Jango.
Jar Rigima kenan, ba taɓa Hauka da hankali, hauka da hauka.
An taɓa yin sa? Hauka da hauka. Hauka da
Saboda shi Shagon Babba fa ba zai da kan mai cinyan nan ba. Ka san shi ma ai kullum abin da ya bashi matsala kenan, yace shi ba a daina da kan mai cinyan nan.
Ke cinya Shagon Jango.
Ya Shagon Jango. Ka san zai riƙe ma jijiyoyin kafa ne, wanda ma in ka daga kafan ma matsala, ko za ka gudu dole ka tsaya.
Kaga wannan damban Shagon Babba da Shagon Jango ba a taɓa yin sa ba kuma, amma insha Allah muna sa ran in Allah da ayi shi a wannan gidan damban. Wannan ajo, kamar yadda muka gaya muku, ba za mu ja muku lokaci ba, ba za mu tsawaita lokaci ba. In Allah da za a yi bikin baje kolin 'yan dambe, kamar yadda na gaya muku.
Wannan filin shine filin kaci uwaka, kuma shine filin da za a yi ta ta ƙare. Duk mai kallo, kudu, arewa, Gurmaɗa, wannan filin kai ka san shi. Ila an taɓa sheƙe maka naka a cikin wannan filin, ka taɓa jin baƙin cikin wannan filin.
Ba ma kila. Ba ma kila. Ai duk Gurmaɗa an taɓa buge musu nasu a nan.
Jamus ma.
Jamus an taɓa buge musu, kudu ma an taɓa buge musu nasu a nan gurin.
Kowa ya taɓa ɗanɗana ɗacin wannan filin.
Gaskiya ne.
To Di Malam, me zaka kulle mu da shi cikin ƙasa da minti 1?
To gaskiya ni dai babban fata na Allah ya kawo 'yan kallo. Wayannan dambaye da kuka ji mun kawo su, bi iznillahi ta'ala sai an yi su, garanti ne. 'Yan kallo da ma na kowanne sasa ku zo. Amma kira na ga ƙungiyar damba fa da su 'yan damban, a fara ma kura aniyarta.
Rama kura ne ta, gaskiya ne.
A fara ma kura aniyarta, dan wallahi tallahi idan har aka kira ma kura aniyarta, to an nuna ba mu san ciwon kanmu ba. To mu ma za mu yi hankali, domin makaranta ce. In da abin da malami ya koya ma, to shi zaka koya. In ya koya ma alheri, to alheri zaka. In ya koya ma sharri, to fa kansa abin zai dawo.
Zan yi fashin baki akan wannan magana taka, Di Malam. Wannan abin da Di Malam yake nufi karara, ɗan dambe, kai fa ka san mu muke ɗaga ka. Ka yadda ko baka yadda ba, Allah yake ɗaga ka, amma mu muke ɗaga ka sanadin mu. Idan baka ɗauke mu da muhimmanci ba, to mu ma fa idan lokacin ka ya zo, mu ma za mu ɗauke ka baka da muhimmanci. Dan sai naka bikin ya zo mu ki ce maka komai, mu rufe kyamarorin mu, mu ki tallata maka naka bikin. Dan haka za mu ɗau dambe, amma dai bikin ka ba za mu tallata shi ba. In baka yi mana kara ba, mu ma ba za mu yi kara ba. Haka ne dai.
A nan ne ai mutum zai san ranar ga ranar 'yan jarida, tunda mu a wannan biki fa, duk da ma baka faɗa mana ba, mu fa ba sai mun ce mun gayyace ka ba dama, amma fa in baka zo ba, wallahi zaka gani a kwanan tuwanka. Wannan shine gaskiyan magana, wannan shine kawai.
To masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a tun daga yau ɗin nan, ko in ce tun daga ma jiya da su Di Malam suka zo zuwa yau har zuwa ranar ajan nan a wannan gidan damban na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda Idris Ɓamɓarewa ya nuna mana karamci tunda ya ɗauko ɗaya daga cikin ni daga cikin abokan aikin mu, ya karrama ni, zai karrama ni ranar Ladi a wannan gidan damban nasa.
Kuma ba shine na farko.
Ba kuma shine na farko. Muna fata ga masu gidajen dambe, dan Allah ba muna rena muku ba ne, kuna ƙoƙari iya ƙoƙari. To kuma ku ci gaba da nuna mana muhimmanci kamar yanda mu ma muke nuna muku one love. Dan haka mu ma muna so ku dinga nuna mana one love. Irin wannan karramawa shine duniya san cewa lallai kuna tare da mu, kun ɗauki aikin mu da muhimmanci. Masu kallo, ku biyo mu a wannan gidan damben domin kallon irin wannan gumurzu za a yi na dambe.
Dodon olsa fa mun zo da maganin olsa da na basir da na sanyi, asma, akwai riguna na masheki da na yan damba kawai.
Ya zo da komai. Da maganin Maganin musuwa shi ma an zo da shi.
Yawa. Kwarai kuwa, duk abin da kake buƙata kawai ka zo, muna nan a Marabawa. Akwai masu kiran mu cewa mu zo musu da kaya, to mun zo muku da shi. Saboda haka ku zo, muna muku fatan alkhairi.
Da masu kallo, sai mun haɗa wannan gidan damben ranar Ladi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.